Masu sauraron mu, assalamu alaikum, barkan ku da wannan lokaci. Barkan mu da sake kasancewa da ku ta cikin wannan fili, filin da muke karanto muku littafin nan Mazan Jiya na uku, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. To dan da ba ku manta ba, shirin da ya gabata mun tsaya daidai inda aljani Maraful da Wus ya tari numfashin Sharka Muza, yana mai ƙara daka masa tsawa a karo na biyu, ya ce, "Ya kai tsohon azalimi, kai sani cewa ƙarya ku ta sha ƙarya, ba ku isa ku ida nufin ku ba a kanmu. Na tabbatar maka da cewa sai mun yi fata-fata da ku, mun maishe ku gawa, sannan mu dangana da fadar sarkin naku, mu kawar da shi kuma mu ɗauke ‘'yar tasa game da sihirin tsafin nasa." To ko da jin wannan batu sai aljani Sharka Muza da su jarumi Sharmal suka fusata ainihin, jikinsu ya kama tsima cikin bakin zafin nama. Sharka Muza ya yi sama ya kama Maraful da Wus wawan naushi da zabgegen hannunsa. Maraful da Wus ya yof ya sunkuya, hannun Sharka Muza ya naushi iska, amma sai iska hannun nasa ta fatali da Maraful da Wus, ta ɗauke shi ta maka shi a jikin wani tsauni, ya sulale ƙasa a matuƙar galabaice. Nan muka dakata wancan shirin, kuma a halin yanzu za mu ci gaba. A zaton Sharka Muza ƙasusuwan bayan Maraful da Wus sun kakkare, amma bisa mamaki sai ga miƙe tsaye zumbur kamar babu abin da ya same shi, sannan ya zare takobinsa yana mai gyara tsayuwa. Duk wani abu da ke faruwa, Rahila da Sarki Lafaru na riƙe da gashin wuya aljani Maraful da Wus suna reto, ba su yadda sun faɗo ƙasa ba. Ko daga na abin da ya faru sai aljani Sharka Muza da su jarumi Sharmal su ma suka zare takubansu suka sake rugawa zuwa kansa, aka ruguntsime da sabon azababban yaƙi. Ya zama na cewa suna kawo junansu sara da suka cikin zafin nama, juriya da bajinta. Shi kwa Sarki Lafaru wanda ya fara ƙoƙarin kai harbi da kibiya, sai Sharmal ya daka wawan tsalle sama da kan Sharka Muza, ya doki ƙirjinsa da ƙafa ɗaya kamar ya daki tamola. Haka Lafaru ya lula can baya ya gwara kai a jikin wani dutse. Nan take kan nasa ya dare, jini ya tsartuwa ya faɗo ƙasa sumamme, ko motsin kirki bai yi ba. Nan fa gumurzu ya dawo tsakanin rai biyu da rai huɗu. Ohoho, hakika idan mutum ya ga mutuwa muraran, a sannan ne yake iya yin abin da shi kansa bai taɓa tsammanin zai iya ba. Nan take Rahila da Maraful da wasu suka fusata ainihin sakamakon ganin abin da ya faru ga Lafaru. Ya zama na cewa sun ƙara zage dantsi iya ƙarfinsu, aka ci gaba da bakin artabu. Da sa'ad da takuba suka haɗu sai dai kaga tartsatsin wuta da hayaƙi na tashi. Da yake su Sharmal sun kasance sadaukai masu ƙarfin Allah ya isa, nan da nan suka fara jiga ta Rahila da Maraful da Wus, har ta kai cewa ba sa iya kai martani sai ƙoƙarin kare kai. Ko da aka sake ɗan jima'a haka, sai su Sharmal suka samu nasarar buge takobin Rahila ta faɗi can gefe ɗaya. Kafin ta yi wani yunƙuri, tuni Sharmal, Zarhub da Hazwan sun kai mata hari a lokaci guda. Sharmal ya danƙara mata sara a gadon bayanta, Zarhub ya sare ta a cinyarta, shi kuma Hazwan ya soke ta gefen ƙirjinta ɓangaren hagu. Take Rahila ta kwarara uban ihu a lokacin da jini ya feshi da tsartuwa daga jikinta, sannan ta subuto da kan Maraful da Wus ta baje a ƙasa wanwar, babu alamar rai a jikinta. Ko da Maraful da Wus ya ga abin da ya faru ga Rahila sai ya fusata ainihin, irin fusatar da bai taɓa yi ba a rayuwarsa. Kawai sai kurma wawan ihu ya sake afka su aljani Sharka Muza su duka, ya hausa da sara da suka ba ji ba gani, duk da cewa su hudun suka tara masa. Sai gashi ya zame musu alaƙaƙai domin sun kasa koda ƙwarzana jikinsa. Abin da ya tayarwa da Maraful da wasu hankali shine shi ma ya kasa yi wa koda ɗayan rauni, in ba dan ma yana da matuƙar naci da juriya ba, da tuni sun halaka shi. Ana cikin wannan gumurzu ne aljani Sharka Muza ya shammaci Maraful da Wus ya ɗirma masa wawan dundu a gadon baya. Saboda tsananin zafi da zogin da Maraful da Wus ya ji, bai san sa'ad da ya saki takobinsa ba ta faɗi ƙasa, kuma ya durƙushe bisa gwiwoyinsa ya kama amai da gudan jini. Har Sharmal, Zarhub da Hazwan sun ɗaga takubansu na sihiri sama za su gidaddaba aljani Maraful da Wus, sai Sharka Muza ya musu nuni da su tsaya. Sai suka saurara. Sharka Muza ya dubi su Sharmal ya ce, "Haba, ai abin kunya ne a ce mun kashe wannan aljanin da makami, da ƙarfin dantse na zan kashe shi." Gama faɗin hakan ke da wuya sai Sharka Muza ya tafi makoshin Maraful da Wus da hannun hagu, sannan ya shiga gabza masa naushi da hannunsa na dama a fuska.
Ƙaran naushin ta cika dajin gaba ɗaya, tamkar ana dukan dutse da ƙato guduma. Nan da nan cikin ƙanƙanin lokaci ya kumbura fuskar Maraful da Wus, ko ina ya ɗuri jini. Tun Maraful da Wus na iya ihu har sai da muryarsa ta dashe. Jikinsa gaba ɗaya saki kamar an jiƙa tsumma a ruwa. Ya zama na cewa ko motsa ɗan yatsan hannunsa baya iya yi a lokacin da jini ke ta kwarara daga fuskar tasa. Sai da aljani Sharka Moza ya ga ko kaɗan babu alamar numfashi a tare da Maraful da Wus, sannan ya daina naushinsa, ya bushe da mahaukaciyar dariyar mugunta, kuma ya shiga kirari yana koɗa kansa. A daidai wannan lokaci ne Sarki Lafaru ya farfaɗo daga dogon suman da yi. Kawai sai ya ji kansa ya masa nauyi, har ma ya fi sauran gangar jikin nasa, don haka sai kasa miƙewa. Ko da ya buɗe idanunsa a hankali, sai hango aljani Maraful da Wus a hannun aljani Sharka Muza ya shaƙe wuyansa. Kafafun Maraful da Wus na reto, babu alamar rai a tare da shi. Nan take hawaye ya zo wa Sarki Lafaru, domin ya san cewa yau dai ƙarshen rayuwarsa ce ta zo. Kwatsam ba zato ba tsammani sai aljani Sharka Muza ya ji Maraful da Wus ya gabza masa wawan naushi a ido. Saboda ƙarfin naushin sai da hannun Maraful da Wus ya shige cikin kwarmin idon ya fito ta ƙiyarsa. Maraful da Wus na zare hannunsa daga cikin ƙoƙon kan, sai Sharka Muza ya yanke jiki ya faɗi ƙasa matacce. Ko da Sharmal, Zaharub da Hazwan suka ga wannan gagarumar jarumtaka da Maraful da Wus ya yi, alhalin azatansu su ma ya mutu ba shi da rai, sai suka firgita ainihin, jikinsu ya kama karkarwa, suka kasa sake afka Maraful da Wus. Maraful da Wus ya dube su a fusace, sannan ya ta karkare kwarara uban ihu mai tsananin firgitarwa. Ya sai su Sharmal suka daɗa dimocewa, suka falfala da gudu zuwa cikin dajin Hizrul Aswad ba tare da sanin inda suka dosa ba. Maraful da Wus ya ruga inda Gimbiya Rahila ke kwance, ya rungume ta a jikinsa, ya fashe da kukan baƙin ciki. Ba zato ba tsammani sai ji ta kawo goron numfashi. Nan take Maraful da Wus ya cika da tsananin farin ciki da ya ga bata mutu ba. Dama tun ya ga Sarki Lafaru yana numfashi, ya san cewa yana raye. Cikin gaggawa Maraful da Wus ya shiga ɗinke raunukan uku da ke jikin Rahila. Bayan ya gama ɗinke mata raunukan, sai ya shafa mata magani, jini ya daina zuba. Sannan ya sa mata battar ruwa a bakinta ta sha. Daga nan sai ya koma kan Sarki Lafaru, shi ma ya ɗinke masa wannan rauni da ke kansa, ya sa masa magani. Lokacin da Rahila ta farfaɗo sosai ta dawo cikin hayyacinta, ta ga yadda fuskar Maraful da Wus ta kumbura kuma ta kaca-kaca da jini, har ya zama na cewa ba a shaida kamanninsa. Sai ta fashe da kuka kuma ta dube shi cikin matuƙar alamun tausayawa ta ce, ya kai jaruman jarumai, ka gafarce ni, haƙiƙa ni ce na janyo maka wannan masifa, kuma yanzu ne na gane irin wahalar da ka hango mana, wacce za mu shiga bayan kaya hal wannan ta kwana uku. Ko da jin wannan batu sai aljani Maraful da Wus ya buɗi baki da ƙyar a lokacin da yake numfashi sama-sama kamar ba zai rayu ba, ya ce, ya ke wannan 'yar sarki, ki sani cewa wannan wahalar da muka sha yanzu ba komai ba ce face so mun taɓe daga cikin irin wahalar da za mu sha nan gaba. Bai kamata ki bani haƙuri ba ko ki nemi gafara ta, tunda na fito wannan gwagwarmaya ba don ke ba, sai domin na cika burin masoyiyata marigayiya Rashmin. Abin da nake so da ke kawai shine, idan har mun samu nasara bisa abin da muka fito nema, ki kasance mai cika alkawari a gare ni. Ko da jin wannan batu sai hawa ya zubo Gimbiya Rahila, ta shiru bata ce komai ba. A wannan lokaci ne Sarki Lafaru ya miƙe tsaye da ƙyar daga inda yake kwance, ya dawo wajen su Maraful da Wus ya zauna, sannan ya dubi Maraful da Wus cikin alamun kare zuci, ya ce zai fi kyau mu haƙura da wannan buƙata da ke gabanmu, domin babu yadda za a yi mu kai ga samun nasara. Ku duba fa ku gani, waɗannan dakarun sarki na Shibar ne su huɗu kacal suka jefa mu a cikin wannan hali. Idan kuma muka isa fadarsa, ya za mu yi da miliyoyin dakarun nasa? Kafin Sarki Lafaru ya gama rufe bakinsa, tuni Maraful da Wus ya tara numfashinsa, yana mai cewa a kulka kare mana irin wannan furci. A iya rayuwata duk abin da na sa a gabana sai na nasara. Duk ya rantsi ba na gudu kuma ba na ja da baya. Babu abin da zai sa mu janye akan wannan al'amari face ba na numfashi a doron ƙasa. Lalle yanzu za mu zauna a nan mu jiya raunukan jikinmu har zuwa tsawon kwanaki 14, sannan mu ci gaba da tafiya.
Saboda ƙasusuwan fuska ta guda bakwai ne suka karye. Hakika iya rayuwata ban taɓa yin karo da sadauki mai tsananin ƙarfin naushi ba kamar aljani Sharkamuza. Tabbas na jinjina masa domin ya cika gwarzo, ba zan taɓa manta da shi ba. Ko da jin haka sai Rahila ta ajiyar numfashi ta ce, ai komai gwarzantakarsa da ƙarfin naushinsa bai kai ka ba, tunda kai ka iya shanye naushinsa da yawa, amma da kai masa naka guda ɗaya sai gashi ka burma masa kai ya zama gawa. Cikin mamaki Maraful da wasu ya dubi Rahila ya ce, ya aka kika san da faruwa hakan alhalin sa'ad da abin ya faru kina kwance a sume? Rahila ta murmushi cikin ƙarfin hali ta ce, ban gani ba sa'ad da abin ya faru, amma lokacin da na farfado na ga gashar Kamuza kuma na ga kansa a ƙule, alamar shata hannu ce ta ɓula shi. Shine na ayyana faruwan al'amarin a cikin zuciyata. Ko da jin wannan batu sai Maraful da ya kwanta a ƙasa ya baje sosai don ya huta, yana mai cewa, tabbas kina da hikima da basira. Idan an jima ke da Lafaro za ku taru ku gyara min kare ƙasusuwan fuskata. Wannan shine abin da ya faru ga su aljani Maraful da Hus bayan sun yi mugun gamo da su aljani Sharkamuza sun fafata ƙazamin yaƙi. A can birnin Hindu kuwa, cikin fada sarki Nashmir, da abin da ya faru tsakanin su jaruma Rahila da su aljani Sharkamuza a dajin Hizrul Aswad, sarki Nashmir da dukkan fadawansa sun gani a cikin madubin tsafi. Ko da gama ganin wannan al'amari sai sarki Nashmir ya kamu da tsananin baƙin ciki. Cikin tsananin fushi ya miƙe tsaye kwarara uban ihu wanda ya zamo sanadiyar girgizar faɗa gaba ɗaya. Duk mutanen da ke cikin fadar suka ɗimauce. Sannan kuma sai ya naushi ƙaton madubin tsawon nasa wanda ke manna jikin bango. Nan take madubin ya rugurguje, ya tarwatse, ya gutsun-gutsun. Sarki Nashmir ya sake daka fadawansa tsawa ya ce, kowa ya bazu su bi rak, daga shi sai sarkin yaƙinsa Sadauki Najuwar. Nan da nan kuwa kowa ya fice ya bar su. Fadar ta tsit tamkar babu wani mahaluki mai numfashi a cikinta. Tsawon 'yan daƙiƙo sarki Nashmir da Najawar na kallon juna, ɗayan bai ce uffan ba. Daga can sai sarki Nashmir ya ƙirƙire da dariya. Lokaci guda kuma ya murtike fuska ya dubi Najawar ya ce, ya kai sarkin yaƙi na abin alfahari a gare ni. Ina son kai shiri yanzu ka tafi zuwa dajin Hizrul Aswad, ka hallaka aljani Maraful da Wuz da abokan tafiyarsa, tunda su aljani Sharkamuza sun kasa kawar da su. Sa'ad da sadauki Najuwar ya ji wannan umarni sai dubi sarki Nashmir cikin alamun tsoro da matuƙar damuwa ya ce, ya shugaba na, kai sani cewa aljani Maraful da Wuz ba ƙaramin hatsabibi ba ne, na hakan na matuƙar shakkar tarsa da yaƙi, duk da cewa kuwa na san na fi ƙarfinsa. Ina mai baka shawarar kai shiri da kanka ka je ka gama da shi tun gabanin ya iso nan ya maka muguwar ɓarna. Ko da sadauki Najuwar ya zo na zancensa sai sarki Nashmir ya sake bushewa da dariya a karo na biyu. Daga bisani kuma sai ya sake murtuke fuskarsa kamar an aiko masa da saƙon mutuwa. Ya nuna Najawar da ya hatsa cikin fushi ya ce, ya kai Najawar, duk wani motsi da za ka yi a kan tafin hannuna kake. Na san sirrin zuciyarka fiye da yadda kake tsammani. Ƙarya kake ka ce da ni kana shakkar yin karo da aljani Maraful da Wus, domin ka fi ƙarfinsa nesa ba kusa ba. Na sani cewa ka daɗe kana da burin ka ga na mutu, ka haye kan karagata, sannan ka auri 'yata Gimbiya Ramlatu Siyam da ƙarfin tsiya. Amma baka samu damar yin hakan ba. Inda za ka iya hallaka ni da tuntuni ka kawar da ni. Bisa dole ne ka haƙura ka ci gaba da zuba ido kana jiran ranar da dama za ta samu. Yanzu zan baka zaɓi guda biyu. Ko dai mu yaƙi yanzu take a nan cikin fadata, idan ka kashe ni ka samu karagata da 'yata. Idan kuma ni ne na kashe ka shikenan, sai na je na tarsa aljani Maraful da Wus. Idan ko ba za ka iya yaƙata ba, sai ka shirya ka tafi zuwa dajin Hizrul Aswad. Maza ka yanke wa kanka shawara yanzu yanzun nan. Sa'ad da Najawar ya ji wannan zaɓi da sarki Nashmir ya bashi sai hankalinsa ya tashi. Ya shiru yana tunanin abin da ya kamata yi. Kawai sai sarki Nashmir ya miƙe tsaye zare takobinsa ya ce, tunda ka kasa jawabi sai mu yaƙin ko? Da jin haka sai sadauki Najawar ya murmushi sannan ya rusuna cikin biyayya ya ce, haba ya shugabana, wane ne in ce zan yi yaƙi da kai alhalin tuntuna na jaraba na gani cewa kana gaba da ni.
Na amince zan tafi na tare su aljani Maraful da Wus, kuma na rantse da darajar karagarka ba zan dawo nan gare ka ba sai da kan Maraful da Wus da na abokan tafiyarsa. Ko da gama faɗin hakan sai Sadauki Najuwar ya juya ya fice daga cikin fadar da sauri. Cikin ƙanƙanin lokaci ya isa gidansa ya shiga kintsawa. Cikin hanzari ya gagarumar shigar yaƙi, ya ɗebo dukkan gurayensa da layinsa na tsafi ya ɗaura su a jikinsa. Sannan ya fito ya hau kan wani basamudan aljani wai shi Barikul Masanur, wanda ya ninka Sharka Moza sau uku a girma da ƙarfin dantse da na sihiri. Nan take Barikul Masanur ya buɗe fuka-fukansa ya tashi sama ɗauke da Sadauki Najuwar suka luluka cikin gajimare. Lokacin da Sarki Nashmir ya fito daga cikin fadarsa bayan ya gama gana da Sadauki Najuwar, sai ya wuce kai tsaye zuwa cikin gidan sarauta ya nufi ɓangaren turakar Gimbiya Ramnatisiya. Duk inda Sarki Nashmir ya ratsa sai kaga waɗannan dakaru na aljanu da na bil'adama suna sujada a gare shi, kuma suna buɗa masa hanya yana wucewa. Ko da Sarki Nashmir ya dubi miliyoyin dakarun aljanun da ke shawagi a kan saman rufin turakar Gimbiya don tabbatar da tsaro, sannan kuma ya dubi miliyoyin dakarun bil'adama da suka kewaye harabar turakar gaba ɗaya, sai cika da farin ciki ya kama zancen zuci yana mai cewa a ransa, ta ya masu aljani Maraful da Wus za su iya shigowa har cikin wannan fada su kashe gaba ɗayan waɗannan dakaru sannan su sace Gimbiya Ramnatisiya? To wai shin ma shi yana ina har hakan za ta faru? Abu na biyu kuma, ta ya su Maraful da Wus za su samu yawon barcin bakinsa alhalin shi baya barci sai sau ɗaya a cikin kwanakin mako? Ko da Sarki Nashmir ya zo na azancin zucinsa sai kyalkyale da dariya, kuma a fili bai sani ba har dakaru barori da kuyangin gidan sarauta suka bi shi da kallo suna mamakin dalilin dariyar tasa. A daidai wannan lokaci ne ya iso dab da ƙofar turakar Gimbiya Ramnatisiya. Dakarun da ke tsaron ƙofar turakar suka buɗe masa ya kunna kai ciki. Sai da ya doguwar tafiya a cikin turakar sannan ya iso cikin ɗakin barcin Gimbiya Ramnatisiya. Ko ina ya duba sai da ya ga kuyangi na ta hidima iri-iri. Da shigar Sarki Nashmir cikin ɗakin barcin sai iske Gimbiya Ramnatisiya ita kaɗai kwance akan gado ta yi da ciki tana ta famar rusa kuka. Cikin tsananin mamaki da tashin hankali Sarki Nashmir ya ƙarasa gare ta ya zauna a gefen gadon. Ya tashe ta zaune a lokacin da idanunta suka cika sharkaf da hawaye. Ya dube ta cikin matuƙar damuwa ya ce, ya ke ‘yata, menene ya faru gare ki wanda har ya sa ki zubar da hawaye? Kin sani cewa ban taɓa ganin ki ba a cikin wannan hali. Sa'ad da Ramlatu Siyam ta ji wannan tambaya sai ta yi shiru tana mai sunkuyar da kanta ƙasa take cewa komai. Kawai sai Sarki Nashmir ya zare wata wuƙa a jikinsa ya yanki kansa a dantsen hannun hagu. Jini ya tsartuwa akan fuskar Ramlatu Siyam. Ya sake ɗaga wuƙar zai daɗe wa kansa rauni. Sai Ramlatu Siyam ta yi wuf ta riƙe hannunsa kuma ta fashe da kuka tana mai cewa, saboda me zaka cutar da kanka? Nashmir ya dube ta a lokacin da idanunsa suka cika da ƙwalla. Ya ce, na amfanin rayuwata idan har ba zan yi miki maganin matsalar da ta same ki ba? Lallai akwai wani babban al'amari wanda kika daɗe kina ɓoye min shi. Lallai sai kin sanar da ni shi a yau kuma a yanzu. Idan kuwa kika ƙi sai dai a fitar da gawata daga cikin wannan ɗaki naki. Ko da jin wannan batu sai Gimbiya Ramlatu Siyam ta rungume Sarki Nashmir ta fashe da wani sabon kuka. Sannan ta ce, ya kai abba na, na daɗe ina yin wani mugun mafarki amma ban taɓa sanar da kai ba. Wannan aljani da ka nuna min a madubin tsafinka shi nake gani a cikin mafarkina, kuma ana nuna min cewa ya zo har cikin gidan sarautarmu, ya yaƙi dakarunka, an yi ƙazamin yaƙi wanda ya zamo sanadin asarar miliyoyin rayuka da ɗimbin dukiya, har sai da dukkan ginin gidan nan ya faɗi ƙasa, kuma gagarin magobara ta kama ko'ina. Ina ji ina gani wannan aljani ya shiga tsakanina da kai, ya raba mu, ya ɗauke ni ya sama da ni a lokacin da kai kuma kake cikin wani mugun hali, ka kasa ko da miƙewa tsaye. Ko da Gimbiya Ramlatu Siyam ta zo na azancenta sai Sarki Nashmir ya taƙarƙare ya kwarara uban ihu, al'amarin da ya firgita gaba ɗayan jama'ar da ke cikin gidan sarauta kenan. Dakaru suka rugo da gudu zuwa cikin turakar riƙe da makamai tsirara. Da shigowar dakarun suka ga rauni a hannun sarki, Amma kuma babu kowa a cikin turakar sai su bi jal shi da 'yarsa. Sai suka cika da ɗimbin mamaki. Nan take sarki Nashimir ya yi wa dakarun nan inkiya, suka juya da baya suka fice suka kullo ƙofar. Sarki Nashimir ya dubi Gimbiya Ramlatul Siyam cikin tsananin takaici ya ce, ya ke 'yata, haƙiƙa kin yi babban kuskure da kika ɓoye min wannan al'amari. Wanda a ce kin sanar da ni tun a ranar da kika fara yin mafarkin, da tuna na ɗauki matakin gaggawa na kawar da waɗannan abokan gaba nawa. Yanzu dole ne na zuba ido na ga abin da zai faru tsakaninsu da sarkin yaƙi na Jawar. Idan har bai samu nasarar hallaka su ba, dole ne na zauna na jira ƙarasowarsu sannan a yi ta ta ƙare. Amma kafin sannan yanzu zan shiga cikin ɗakin halwar tsafi na domin na binciko mafita. Duk abin da ake ciki kada ki kuskura ki fito daga cikin wannan ɗaki face ni da kaina na zo na ce ki fito. Ina tabbatar miki da cewa in dai kina cikin wannan ɗaki babu wata masifa ko wani tsautsayi da ya isa ya same ki. Ko daga faɗin haka sai sarki Nashimir ya miƙe tsaye juya ya fice daga cikin ɗakin da sauri, ya nufi inda ɗakin tsafin sa yake. Ya bar Gimbiya Ramlatul Siyam a zaune cikin tsananin tashin hankali da ruɗewa. Wannan shine abin da ya faru a birnin Hindu bayan sarki Nashimir ya tura dakarunsa na farko zuwa dajin Huzurul Aswad domin su kashe su aljani Maraful Dawus. Al'amarin su aljani Maraful Dawus kuwa, bayan sun shafe rabin sa'a a kwance suna hutawa, sai aljani Maraful Dawus ya karanta waɗansu ɗalasuman tsafi. Nan take wata irin murtikekkiyar sarƙar tsafi ta fito daga cikin ƙarƙashin ƙasa ta naɗe hannayensa da ƙafafunsa da fuka-fukansa, sannan ta ɗaure su tamo yadda ko motsa su ba zai iya yi ba. A sannan ne ya dubi Rahila da sarki Lafari ya ce, ku zo ku gyara min kare ƙasusuwan fuskata. Ko da jin haka sai Rahila ta dubi sarki Lafari ta ce, je ka ka karyo min dogayen itatuwa kamar guda 7 masu ɗan ƙwari. Nan take Lafaru ya tafi domin cika umarni. Ko da ya hau kan wata bishiya ya fara karyo itatuwan sai ta kai ce kama shi, saboda ya tuna cewa shi fa sarki ne mai cikakken iko wanda duniya take tsoro, amma yau gashi mace tana sa shi aiki tana ba shi umarni, yana bin umarnin cikin rawar jiki. Nan da ya hanzarta ya je kai wa Rahila waɗannan itatuwan. Tana karɓar itatuwan sai ta hau kan ƙirjin aljani Maraful Dawus ta zauna, kai ka ce akan wani ƙaton tsauni take. Take ta umarci Maraful Dawus da ya buɗe bakinsa ba tare da gardama komai ba kuwa ya wangame bakin nasa mai faɗi tamkar rijiya. Rahila ta zura hannayenta a cikin bakin, ko da ta kamo ƙasusuwan fuskar tasa waɗanda suka kakkare ta fara gyara tana ɗaure su da itatuwa. Sai Maraful Dawus ya kwarara uban ihu sakamakon tsananin zafi da zogi. Ihun nasa ya haddasa wanzuwar iska mai ƙarfi a cikin dajin, wacce ta rinka zubar da bishiyoyi ƙasa. Hakan bai sa ta tausaya Maraful Dawus ba, sai ta ci gaba da aikin ta ta kammala. Saboda tsananin azabar da Maraful Dawus ya ji, sai da hawayen wuya ya zubo masa. Bayan Rahila ta gama gyara Maraful Dawus kare ƙasusuwan fuskarsa ne, suka buɗe jakar guzurinsu ita da sarki Lafaru, suka fito da abinci suka ci. Shi ko Maraful Dawus sai gangara zuwa cikin wata ƙato ƙorama ya kafa bakin sai kama shan ruwa. Sai da ya sha ruwan mai yawan gaske wanda adadinsa ya kai duro 25, sannan ya fito daga cikin ƙoramar ya koma wajen Rahila ya gida suka fara hira. Inda Maraful Dawus ya dubi Rahila ya ce, ya ke wannan 'yar sarki, me yasa naga kamar kina cikin damuwa ne, kin kasa sakin jikinki, ki ci abinci sosai. Ko da jin wannan batu sai Rahila ta ajiye zuciya sannan ta ce, ya kai jarumin jarumai, kai sani cewa ba komai ne ya sa ka ganna cikin wannan hali ba, face abubuwa biyu da suka dame ni. Abu na farko shine hankali na tashe yake bisa ganin irin mummunan yaƙin da muka yi da dakarun sarki Nashmir, wanda da kyar muka tsira da rayuwarmu. Tabbas na san cewa har a yanzu ba tsira muka ba, kuma a koyaushe za mu iya ganin waɗansu mugayen dakarun nasa. Saboda haka ni yanzu ina ganin cewa zaman mu a nan yana da haɗarin gaske. Ko dai mu nemi wajen ɓuya ko kuma mu tashi mu ci gaba da tafiyar mu, in ya so mu jiya jikin nama akan hanya. Abu na biyu da yake damuna shine yawan tunowa da sauran abokan tafiyar mu Waɗanda muka baro a can kogon Darul Iksina. Hakika ina matuƙar tausaya musu, musamman idan na tuno da irin tsananin wuyar da muka sha tare da su, da yadda wasansu suka rasa masoyansu. Yanzu gashi mun baro su a cikin kogon na Darul Iksina, kuma babu yadda za su iya fitowa. Yanzu shi kenan duk burinsa ya yanke kenan, za halaka bisa wannan tafarki. Ko da Rahila ta zo na azancanta, sai ta fashe da matsanancin kuka. Al'amarin da ya karya zuciya aljani Marafil da wasu da sarki Lafari kenan. Su ma suka kama zubar da hawaye saboda tausayi, kuma tsawon 'yan daƙiƙu ɗayansu bai ce uffan ba. Daga can sai Marafil da wasu ya duba Rahila ya ce, "Ya ke wannan 'yar sarki, hakika kin zo da shawara mai kyau. Bai kamata mu ci gaba da zama a nan ba, domin masu iya magana sun ce zama wuri ɗaya tsautsayin jiki fi. Yana da kyau mu nemi maɓoya inda za mu jiya jikinmu, domin na tabbatar muku da cewa ni kaina ba zan iya ci gaba da tafiya ba mai tsawon ko da rabin sa'a a cikin wannan hali da nake ba. Batun abokan tafiyar ku kuwa da muka baro a can kogon Darul Sina, ni kaina na yi matuƙar baƙin ciki bisa halin da suka kasance, kuma zan so a ce sun kuɓuta sun fito daga kogon a raye. Amma maganar gaskiya abu ne mai matuƙar wuya. Na yi muku alƙawari idan har mun samu nasarar shiga fadar sarki na Shimir, mun ɗauko gimbiyar Mutisiyam, lalle sai mun biya ta tsibirin Darul Sina mu gani ko abokan tafiyar taku sun fito." Ko da Rahila da Lafaru suka ji wannan batu, sai farin ciki lulluɓe su, suka ji ƙauna aljani Maraful da wasu ta ƙara ainihin a cikin zuciyoyinsu. Duk su biyun sai suka faɗa kansa suka rungume shi, suna masu yi masa godiya. To ma sauraron ma nan za mu sa aya a cikin wannan filin da muke karanto muku littafin nan Mazan Jiya na uku, wallafar Abdulaziz Sani Madakin Gini. Ni Muhammad Umar Kai Gama da na karanto nake muku sallama, ku huta lafiya.